Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta da kuma wayar da kan al'umma. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, kamar kullum yau ma muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad, wanda tuni ya shirya kuma muna tare da shi. Honorable, barka da zuwa.
To masu saurari, assalamu alaikum. Doctor, assalamu alaikum.
To masha Allah, sai
Sai mun afuwa yau guda mura ta shaƙi.
Gaskiya Sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, sai dai yau a za'i wa Honorable uzuri, na ga yana fama da mura.
Eh, ni ma hakan ba ga an kici na siya ba.
Subhanallah.
Allah ya sauke.
Amma an ce mura fa ciwon masu kuɗi ne, AC ce da kuma shan kayan zaki.
A kai dai kana so ka tafi, dakta, ni ma haka da aje duk tafiyar mu ɗaya da ni da kai.
Shine gidansa da
Eh, to ko mai sauraro?
Ka san yan jaridan nan in ka je gidajen su zaka sha mamaki da abin da Zaka sha mamaki.
Gaskiya ne.
To bari kuma malaman makarantu da jami'o'i.
Makarantu ai sai a hankali. Mu hannu baka hannu
Allah ya kyauta.
Sai ya ba mu statement da za mu ga.
A okay, ya ba mu bayanin asusunsa.
Ba wani abu za a yi haka din.
To Allah ya kyauta. Allah ya samu dace. To abubuwa da dama suna ta faruwa cikin satuttukan nan. A batun da muka tattauna a baya ya hana mu kalli batun wato fasa rumbuna da aka riƙa yi. Akwai abu da ake cewa palliatives, wato tallafi da aka ware domin a tallafi al'umma a lokacin lockdown da aka yi wa mutane kulle lokacin corona. Wannan ta sa aka ware kuɗi aka sai kayan abinci a wannan ƙasa tamu Najeriya domin a raba al'umma. To sai dai kuma gwamnati ta ware ta tura wa gwamnoni domin su raba. Haka ya aka yi aka yi wa aragaya, sai muka ji kwatsam matasa suna fasa rumbu, suna shiga suna ɗiban kayan abinci. Ko da dai minista ta ce ita ba laifinta ba ne, ta riga ta ba wa gwamnoni, su gwamnoni ne ba su raba ba. Bari mu fara da Honorable, ya ka kalli wannan dambarwa ta tallafi da aka ɓoye ba a raba ba kuma matasa suka fasa suka kwashi?
To Muzammil, abin da zaka duba al'amuran na ƙasar namu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na farko abin da zaka yi lura da shi shine na farko an yi walƙiya. Na farko kenan. Na biyun su kuma an nuna kuciya baka. Na ukun su kuma ku ba su iya magana suna cewa mai hankali da yake gadi wato furfura Ta fara tinkiya.
ta fara tinkiya.
To kaga da abubuwa ne a dunkule, musamman ga mu mutanen arewa, darussa ne wanda ya kamata mu kalla da kuma ƙasar baki ɗaya. In kai maganar misali yanzu fasa rumbunan nan, abin da ya kawo shi saboda nake faɗa maka rusa wannan ƙungiya ta SARS da aka yi rana ɗaya don a biya wa waɗancan mutanen kudu buƙata. Akwai abin da ake cewa wato nature abhors vacuum. Dokta ne zai iya fassara mana.
Dokta, wannan abun.
To
samar da wani gurbi da ba za a iya cike shi.
Yau wato wannan gurbin da aka samu shi ya da haifar da wannan fitina. Saboda haka jami'an tsaro duk suna tsoro su fito kar a yi mopping ɗinsu kuma kar a kashe su. Saboda haka in ka duba duk wanda suka fito kashi 99.9 za ka ga samari ne wanda suka dinga wannan ta'asa ta ƙone-ƙone da farfasa waɗannan rumbunan ajiya. Na biyu su abin da zai nuna maka ana abin da ake cewa extreme poverty and extreme hunger.
Mummunan talauci, mummunan yunwa.
Akwai mummunan talauci da kuma Yunwa a ƙasar. Kuma abin da zai daɗa haska maka, wato muna sitting on a time bomb. Rashin abin yin nan ya kai makura wanda za ka kai a less than 10 minutes ko minti 30, doctor, an tarwatsa tractor.
Motar aikin gona.
Gona a Adamawa.
A ƙasa da minti 30 an gididdiba ta, an yi filla-filla da ta, An kwashe.
an yi filla-filla. To kaga duk waɗannan abubuwa suna haska mana. Sannan kamar yanzu ka san shi kuma laifi an ce bai da ubangida. Gwamnoni suna cewa kaza, a minista tana cewa kaza, amma kar ka manta kwanakin baya ba da ba duk wannan lockdown din yana ji wata ɗaya ko biyu, yan majalisa na House of Reps, chairman ɗinsu ta yi oversight function.
Ta je duba ayyuka.
Eh, ita ce chairperson na House Committee on North East Development Commission.
Shugabar kula da ayyukan ci gaba na
Ta je aka buɗe ya tattarar da abinci, shi was shocked.
Tattarar da kayan abinci?
Eh, ba a raba abu ba. Ba a ba IDPs ba, take me yake faruwa?
Tun kafin ma matasan su shiga kenan.
Ina faɗa maka watannin baya, wata 3. To kaga da irin waɗannan abubuwa.
To amma da ta gani ba a ɗau mataki ba, ta je ta yi report ta ba da.
Ta yi report, ta faɗa wa minista duk waɗannan abubuwa. To kaga a lokacin ita minista ya kamata ta ankara ta ce a to ya waɗannan abubuwa duk da muka aje a sussuka, me kuke aje da su? Rumbuna na jihohi da rumbuna na nema da rumbuna da kowa ma. Amma yanzu an zo na faɗa maka asara 10 da 20. Yanzu in ka duba jiya da aka lura labarai, sto da aka fasa na rumbun ajiya na kayan magani da kuma hospital equipment Na Kogi, wallahi tallahi abin nan din kasa magana yi, doctor din kuka ya dinga rusawa.
Kayan asibiti.
Kwamishinan lafiya.
Kwamishinan lafiya.
Subhanallah.
Da kuma ciyaman ne Na primary schools, primary health, shi ma kuka ya rusa.
Kawai an je an fasa kayan
Yawwa, saboda is unquantifiable.
Wato ba za a iya kiyasta ba.
Wallahi kuma yadda zaka san ana yin wa musamman, wallahi ban cika san faɗa ba. Daurin aure na je ranar Lahadi ɗin nan. Da muka je daurin aure, sai muka zo a nan unguwa uku, sai muka zo wucewa. Sai wani ya ce, "Kai, wannan gidan family friends mu ne. Muna zumunci da su, bari in shiga." Ni kuma ina mota, sai na ce, "Dawo baya ka shiga," saboda muhimmancin zumunci. Wallahi tallahi Muzammil, ka ji na makarantuwa ta ya fito sai suka iyo.
Mai gidan?
Ba na gidan ba, shi abokin na amini na ne.
To.
Ya dinga rusa kuka, na ce mutuwa aka yi, mu shiga. Lafiya? Wallahi tallahi Muzammil, ko suka zo na ₦100 sun kai su 10 a gidan.
Inna lillahi inna ilaihi.
Ba abin da za a ci. Daga kowace suka ce kwanan su biyu ba su ci abinci ba. To irin wannan masifa da bala'i, yaya Allah zai bar shugabannin? Kuma abubuwan nan gashi an saya, rabawa ya zama musiba. Yau a ce a Najeriya yunwa tana kashe dan Najeriya, yunwa tana kashe jirajiran mu. Sannan yanzu matasan nan baki ɗaya na faɗa maka da suka yi akasarin su ba sa cikin hakin su, saboda an lalata su da ƙwayan nan, wanda zaka ga dan hakimi ne na garin Babura jiya ya sauka a tasha a Kaduna, aka soka mishi wuƙa aka kashe shi.
Subhanallah.
Allah hira akan waya.
Akan waya shi ma.
Akan waya. Wuce Allah ya sauke mu.
To Allah ya sauke. Dokta, ka ji abin da honorable ya dan kwaso.
Kawai ni ta yadda na kalla abin, abubuwa ne guda biyu zuwa uku.
Na.
Kaga dai na farko, shi shugaban kasa da ita minista, Allah ya wanke su.
Na.
Kaga yadda dai da al'umma aka yi ca akan ita ministar agaji ko jin kai da abubuwa mai kama da kai, wasu suna suka canza mata wai Zubaida Zubairu, suna ganin kamar abubuwan da take faɗa ƙarya take yi.
Ba gaskiya bane.
Kuma wannan ya ƙara tabbatar da cewa kaga dai gwamnoni nan aka ba su kuɗin Paris Club, aka ba su kuɗin bail out, shiru kake ji. Yanzu ga kayan palliatives an kawo.
Ga budget support fund.
Ga budget support da aka
An ce shugaban kasa ya babba su naira miliyan 1,000 na corona. Ga kuɗi da aka bayar na ƙasashen waje ko? Na bankin duniya ne?
Wanne sai da aka bashi naira biliyan 1.
So kaga in ka kalla a kamar yadda na faɗa, abin ɗayan uku ne. Na dai farko, wannan ya tabbatar da cewa shi shugaban ƙasa daidai gwargwado ya kamanta abin da zai yi. Sannan ita minista ta sauke haƙƙinta. Sannan in ka kalli ba gwamnonin ne ga baki ɗaya ba, yanzu ka ɗauki jihar mu ta Kano, a iya ni abin da na sani na gani, dama an raba kayan kusan ga baki ɗayansu. In ma ba a raba ba, dama gwamnatin tana ci gaba da rabawa ne zuwa lokaci zuwa lokaci.
A nan Kano.
Shi yasa kaga mu a Kano ba a samu a wannan matsalar ba.
Wannan matsalar.
So idan ka kalla kuma ta ɓangaren su waɗanda suka aikata abin, a dama mun san abin da suka aikata laifi ne, ka ɗauki doka a hannunka.
A hannunka.
Amma fa su ma gwamnonin ba su kyauta ba, tunda ya za a kawo maka abinci, ka ji wani gwamna abin da ya faɗa, wai ya ajiye ne wai ko da annobar za ta sake bayyana. Eh, haka ya faɗa.
Fatan masifa.
Eh, haka ya faɗa. Saboda haka abubuwa ne guda biyu: su waɗanda aka ba wa kayan suka ajiye ba su raba akan lokaci ba, su ma ba su kyauta ba. Sannan yan zanga-zanga da suka ɗau doka a hannunsu, wani ya je ya ɗiba abin da za a ba mutum 10, an je an lalata dukiyar gwamnati da ta ɗaiɗaikun al'umma. In ka kalla ta nan wajen, abin da aka yi ba daidai ba ne ba. Amma a taƙaice wannan abin ya tabbatar da cewa ɓangaren shugaban ƙasa ya kamanta, ya yi abin da ya kamata a ce. A tun da kalli kayayyakin abincin suna da yawa matuƙa, har yanzu ma ba a gano ragowar sto sto ɗin da aka ajiye kayayyakin ba.
Ajiye ba.
Sannan ita kuma minista, to gashi yar manuniya, tun da zaka ji ta a BBC tana faɗa cewa ita dama ta yi aikinta. Amma ga daji yan Najeriya gani ake anya ma ta kai abincin, anya an raba abin, anya ba su ga sanda aka shigo da shi jihohi ba. Kaga dai wata jiha
A ga nan Kano an ga sanda ta zo ai.
Eh, an ga sanda ta zo, kuma daidai gwargwado wanda yake bibiyar abin da ake yi, zaka ga a jihar Kano an raba waɗannan kayayyakin.
Kayan abinci.
Wannan shi ne.
To Allah, kafin dawo ga dokta, honorable, irin wannan abin idan aka tafi a haka, me zai haifar, kuma wace irin shawara za a ba ita gwamnatin tarayya, tunda ita ce za ta iya ɗaukar mataki akan kowa ma?
To ai kamar shawara shi ne, duk lokacin da ka yi abu na jin kai, to abin nan ya tafi ga mabukatan da suke buƙatar wannan kayan. Musamman ba sai an jira ba. Ka san siyasa ta lalata komi, sai a ce sai an yi launching launching. Duk duniya ba wanda ya kai gwamnatin Najeriya, ko ta gwamnatin tarayya ko ta jiha, launching. Kullum a launching ake.
Komai sai an kaddamar.
Yawa, sai an kaddamar, an siyasantar da komi. Amma yanzu misali, me amfanin aje waɗannan abubuwa ba a raba wa talaka ba, kuma ga masu buƙatar a ƙasa? Ai shi da nake faɗa maka, duk wannan yana nuna maka ƙasar ta shiga abin da ake cewa danger zone, ko kuma ta shiga Yau ta shiga red zone, ta shiga wani, saboda in ka duba na faɗa maka babu hukumomin tsaro, saboda ga abin da ya same su.
wani yanayi mai haɗari.
Na biyun su kuma za ka ga matasa ne. Na ukun su zai nuna maka ga na faɗa maka extreme poverty da high unemployment, saboda Aikin yi, kusan kashi 30 na al'ummar ƙasar nan ba su da aikin yi.
Wato yawan rashin aikin yi.
Kuma in ka duba, ina zato Kusan in ka duba population ɗinmu, kusan kashi 70 matasa ne, Muzammil, duk babu abin yi. Saboda haka bature na ke cewa a hungry man is an angry man. To abin da
Wato duk wanda ya ji yunwa fusatacce ne.
Fusatacce ne. To abin da ya faru kenan. Amma kaga mutum ya rungumo, a to wani wurin ma mutum goya akuyoyi yayi.
Akuya?
Ba ka gani ba?
Ya ɗauko.
Ko dakta sun take trailer, wani kaji ya ɗebo a hannunsa. Wai gashi na dai abubuwan.
Kuma da yawa mutane ji suke sun kwashi kayan gwamnati, dukiyarsu ce.
To ai na faɗa maka, kana ji, ba ma ta gwamnatin kaɗai ba, har ta ɗaiɗaikun.
Aka bi.
Wato abin da ake cewa private individuals da private companies da aka je aka farfasa musulmi kadarorinsu da dukiyoyinsu.
kadarorinsu da
So kaga yana nuna maka ya kamata gwamnati ta ɗaura ɗamara, ko ba gane ba, na yaƙi da talauci, ta ɗaura ɗamara na rashin abin yi, kuma ta ɗaura ɗamara, na faɗa maka, da wanda suke lalata mana al'ummar na tamu, wanda suke kawo mana wannan miyagun ƙwayoyin.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa kuma su shugabannin da ake domin su su ankara san cewa talaka shi ya zaɓe su, kuma ya zaɓe su ne domin ya ji daɗi a rayuwarsa, ba dan su su ji daɗi ba. Allah ya sa su gyara. Dokta, mu dawo nan jihar Kano. Makon da ya gabata mun kalli kasafin kuɗi da shugaban ƙasa yayi, da yadda muka ji labarin ga yadda abin ya kasu filla filla a wancan mako. A nan Kano ma gwamnatin jihar Kano ta gabatar da kasafi, kuma dama ko kuke bibiyar kasafin kuɗi. Ya ƙididdigar ko kuma ya wato filla-filla shi kasafin gwamnatin Kano yake na wannan shekara da za a shiga?
Idan ka ɗauki shi wannan kasafin kuɗin da mai girma gwamnan jihar Kano ya kai shi gaban majalisa, za ka ga cewa kasafin kuɗi ne da ya sa masa suna da kasafin kuɗin farfaɗo da tattalin arzikin jihar Kano da samar da ci gaba mai ɗorewa. Wannan shine sunan da gwamna ya saka wa shi a kasafin kuɗin. Sannan ka ɗauke shi jimlatan, za ga kasafin kuɗi ne na biliyan 147 da miliyan 933. Kaga za mu iya cewa kasafin kuɗi ne na biliyan 148. In ka kamanta shi da na shekarar da ake ciki wanda aka yi wa gyara, za ga ya gota shi da naira miliyan 9, ya gota shi da naira biliyan 9 nake son na ce, ya gota shi da kaso 7. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi kasafin kuɗin idan ka ɗauki sassa daban-daban da za a samo kuɗaɗen, za a ga cewa ita gwamnatin jihar Kano za ga ta faɗi cewa akwai kuɗaɗen PAC, kuɗaɗen da gwamnatin tarayya za ta ba su. Gwamnatin Kano ta ce za ta samu naira biliyan 52 daga nan wajen. Kuɗaɗen haraji na cikin gida za mu samu abin da ya kama a biliyan 24. In ka ɗauki abin da ake cewa kuɗaɗen VAT, za mu samu abin da ya kama naira ya kai kimanin biliyan 28. Sai 'yan sauran abubuwa. In dai ka tattara gaba ɗaya, za ga mu jihar Kano za mu iya tara kuɗi da ya kai biliyan 106. Kaga za ka iya cewa muna da gibi da ya kai akalla biliyan ko ka ce 42 ko 41. To wannan kuma in ka kalla za a samo ne daga abin da ake cewa grant aid, sai kuma ɗan bashi da za a ciyo, tunda al'ada ce na gaba ɗaya jihohi da ake da su.
Dole sai an ci bashi.
Eh, za ga lokaci zuwa lokaci. Amma mun ka ɗauki jihar Kano, in ka kamanta mu da sauran jihohi, za ga namu da sauƙi matuƙa, kuma za ga bashin da za a ciyo bai saba wa ƙa'ida ba. To in ka ɗauki kuɗin ka raba shi gida biyu, in ka ɗauki abin da ake cewa recurrent expenditure, gudanar da gwamnati, ya ɗauki kaso 49 ne da ɗigo 5, wanda shi ne ya kama biliyan 73. In ka ɗauki abin da ya shafi capital expenditure, shi kuma ya ɗauki kaso 50 ne da ɗigo 5, shi ne ya kama biliyan 74. Kaga sai ka ce kuɗaɗen manya-manyan ayyuka ya gota na gudanar da gwamnati. To kaga a nan wajen sai ka ce gwamnati ta yi abin da ya kamata duk mai kishin jihar Kano ya yaba mata. In ka shiga abin da ake cewa sectoral allocation, sassa daban-daban na kasafin kuɗin, za ga ilimi ya samu kaso 25, in ban manta ba biliyan 37. In ka ɗauki lafiya, ta samu biliyan 25 har da ɗigo 5, wanda shi ne kama kaso 17 na kasafin kuɗi. In ka ɗauki noma, za ga ya samu biliyan 5, ina jin har da ɗigo 7, wanda shi ne ya kama a kaso 3.8 na kasafin kuɗin. So kawai abin da nake son na ce, in ka kalli kasafin kuɗin, za ga daidai gwargwado sassa daban-daban. Yanzu in ka ɗauki ilimi, yana neman 26, an bashi 25. Kaga ba kamar na gwamnatin tarayya ba. In ka ɗauki gwamnatin tarayya, za ga ilimi kaso 5.1. In kuma ka ɗauki A kuɗin UBEC da aka ɗauko aka saka, sai ka ce ilimi ya samu kaso 5.9. To mu a jihar Kano an ba shi kaso 25. Kaga za ka iya cewa wannan ya nuna maka cewa gwamnati ta shirya da gaske take yi wajen ba da ilimi kyauta da abubuwa masu kama da haka. In ka ɗauki lafiya, za ga kaso 15 take nema, to an ba ta kaso 17. Kaga wannan shi ma ya nuna maka cewa gwamnati ta yi wa lafiya tanaji mai yawan gaske. Wannan ya nuna maka cewa ba fata ake ba, ko da annobar za ta sake zuwa. Wannan ya nuna maka cewa gwamnatin jihar Kano ta yi tanaji na wannan abin. In ka ji harkar ruwan sha, za ga ruwan sha an samu biliyan 9. Kaga biliyan 9 a cikin biliyan 147 ko da 8 zai yi maka ayyuka daidai gwargwado. Haka duk in ka kalla ɓangaren shari'a ma, za ga shi ma an sa mai har biliyan 5.1. Haka haka idan ka kalla kawai dai dan inda ya kamata a ce an yi tsokaci, ita majalisa akwai buƙatar ta duba ta ga inda yiwuwar yadda za a yi noma a yi mai Ƙari, domin kaka bi jawaban Biliyan 5 ne Ɗigo 7 shine kaso 3.8, shi kuma kaso 10 yake nema.
ƙari. Biliyan 4 aka samu. To, 5.
So kaga anan sai ka ce akwai buƙatar ita majalisa ta tsaya ta duba inda hali a ga yadda za a yi noma, tunda Kano Allah ya mana faɗin ƙasar noma kamar yadda gwamnan jihar Kano ya faɗa. Kuma gwamnan jihar Kano ya ce yana son ya amfani da wannan kasafin kuɗin domin abin da ake cewa food sufficiency, ya zamanto muna iya ciyar da kanmu, muna dogara da kanmu, tunda shugaban ƙasa an rufe boda, an hana shigowa da kayayyakin ƙasashen waje. So kaga in ka kalla inda da hali sai ka ce a duba a ga wane yanayi ne za a samu a yi wa noma ƙarin abin da ya kamata a yi. Sannan in ka kalli shi kasafin kuɗin, za ga a cikin abubuwa guda takwas da gwamna ya faɗi cewa kamar su ne ginshiƙan abubuwan da yake son ya mai da hankali a ciki, akwai inda ya magana akan abin da ake cewa matasa madogara. To kaga shi ma sai ka ce akwai buƙatar gwamnati ta tabbatar da cewa ta saka kuɗaɗe wadatattu, domin ka kalli matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma. In aka sa musu kuɗaɗen da ya kamata a sa, tunda kamar yadda gwamnan jihar Kano a gaban majalisa ya yaba al'ummar jihar Kano matasa da goyon baya da suka bayar da ƙin fita ita a wannan zanga-zanga. Sannan ka ɗauki gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano ka kamanta shi da duk gwamnatocin da aka yi a baya tun daga 1999, za ga cewa gwamnan jihar Kano kusan ne abin da na gani ya shigo da matasa gwamnatinsa fiye da kowace gwamnati. Kaga dai kwamishinan ilimi shi maji daɗin kyau, kaga matashi ne. Kaga kwamishinan matasa, hukumar matasa, kaga yanzu ne ma kusan ta zama ma'aikata. In ka ɗauki shugaban primary board shi Dr. Ɗanlami Hayo, in ka ɗauki shi wanda yake a senior secondary school management board, Dr. ina jin Shehu, na manta sakan name ɗinsa. So in ka kalli gwamnatin, kalli shugaban scholarship shi Habu PA, za ga cewa gwamnatin daidai gwargwado an shigo da matasa. Gwamnatin ta nuna da gaske take yi wajen ba wa matasa dama su shigo wa abu da su. Kalli ɗan majalisar tarayya na municipal Sha'aban Sharaɗa, aga matashi ne. Kalli na Tarauni, haka haka haka. In ka kalla gwamnatin ta nuna cewa ES
ES ma na health services management board.
So idan ka kalla gwamnatin, kalli shi kansa Dr. Dungurawa wanda yanzu aka ba wa management. So gwamnatin ta nuna cewa da gaske take yi, matasan za a shigo da su, za a ba su dama. So kaga fatan kawai da za a yi, muna fata majalisa a duba yiwuwar karawa a duba yiwuwar tunda
harkar noma, Tunda ana ta magana diversification, a koma noma.
Yau a koma noma, ai ƙoƙari a ga ya za a yi a sa mai wannan din. Kuma akwai buƙatar majalisa ta duba ta gani shin waɗannan kuɗaɗen da aka samu na da yaƙini, domin ka koma abin da muke cewa fiscal strategy paper, ita wannan tana kunshe da bayanan hasashen me za ka iya kashewa a shekara 3. To a nan wajen za ga a shekara ta 2021 wannan kunshin bayanan ya ce za mu iya kashe biliyan 142. To yanzu za mu ce za mu kashe biliyan 148. Kaga sai su duba su ga akwai yiwuwar wannan abu. Ita dai wannan kunshin takardar take hasashen me za a kashe a shekara 3, za ga ta ce a shekara ta 2022 cewa ta yi biliyan 130 Kano za ta iya kashewa. In ka shiga da 23 shine ta ce biliyan 137. So kaga akwai buƙatar a majalisa, tunda dama yanzu za su yi taza da tsifa. Kuma wani abu ɗaya da na manta ban magana a kansa ba, akwai abin da ake cewa community based project. Shi wa'annan ayyuka ne da kowace mazaɓa za a yi mata. To mai girma gwamnan jihar Kano ya sa biliyan 4 ina jin da miliyan 900 da ɗigo 9 ko a ɗigo 7. To in ka kalli wannan kuɗin, kowace mazaɓa za ka iya cewa za a yi mata aikin naira miliyan 10. So kaga za ka iya cewa Gwamnati tana ƙoƙari ta ga kowace al'umma, Kowace mazaɓa.
Mazaɓa.
Ai muna da mazaɓu 484 a Kano.
A Kano,
To kowace za a yi mata aikin miliyan 10, shine zai baka wannan biliyan 4.9 ko da ɗigo 8 da wani abu, amma shi da ɗigo a Kowace mazaɓa, ai mazaɓu 484 ake da su.
Kowace mazaɓa.
To gwamna ya ware kuɗi ya ce kowace mazaɓa a je a yi mata aikin naira miliyan 10. So kaga shi ma wannan ya nuna maka cewa gwamnati da gaske take yi wajen tabbatar da cewa kowace al'umma, kowane yanki ya samu roman dimokuraɗiyya da ake faɗa. In ka kalli abin da ake cewa religious affairs, abin da ya shafi harkokin addini, za ga gwamnatin jihar Kano ta sa kuɗi da ya kama naira miliyan 555 domin hukumar Hizba, a sorry, ba hukumar Hizba ba, Shari'a Commission, domin hukumar Zakka and Hubisi, za a ba su wannan ɗin. Kai, a cikin wannan kasafin kuɗi akwai tanaji da aka yi, za a yi sababbin wajen yin rini a nan Kwaciri Fage kenan ko za a yi a Rijiyar Zaki, za a yi guda biyu, za a gyara inda ake a me zan ce harkar saƙa a Dawakin Tofa, ina jin Makoɗa, Gwarzo, za a je a yi wannan gyaran. A cikin wannan kasafin kuɗin, wannan masarautu guda huɗu da ake da su a jihar Kano, za a je za a yi wajen daba da ake daba festivity areas.
Taron daba,
Za a je za a yi museum a wa'annan Gidajen tarihi.
Gidajen tarihi.
Sannan a wa'annan masarautun za a yi VIP lodge. Kaga in Allah ya tabbatar aka yi, sai ka ce dukiya za ta kewaya cikin al'umma, mutane za su samu ayyukan yi. Sannan shi kasafin kuɗin ya yi tanajin aikace-aikace da gwamnati ta somo na abin da ya shafi underpass, na abin da ya shafi flyovers da makamantansu. Gwamnati, in ka kalli cikin kasafin kuɗin, za ga a wannan ma'aikata ta works za ga an sa kuɗi har biliyan 11.8 ko da ɗigo da ɗigo 8 aka saka. So in ka kalla baka ce a kasafin kuɗin, sai ka ce alhamdulillah, tun da gashi mun ga capital expenditure, manya-manyan ayyuka, duk da kaso 1 ya gota. To amma wannan ya nuna maka ka gane, is very insignificant ne.
Alhamdulillah,
Amma wannan din ya nuna maka abin da bature yake cewa readiness, shiri na gwamnati a hankali ta ci gaba da ragewa. Kuma in ka kalla sai ka ce to ai ya fi sauran jihohi. In ka kalli ilimi, kalli lafiya fa 15 take nema, an ƙara mata hadda kaso 2. So wannan shine dan tsokacin da zan wala Allah in an dawo.
Ba mu sani ba ko su ma akwai batun siyan motoci da tayoyi da kuɗin jirgi na gida da na waje, ba mu ji kawo ambaci wannan ba.
Ai ka san dama shi kasafin kuɗi ai dole a ware kuɗaɗen tafiye-tafiye da gwamnati.
Ba mu ji na Kano ba.
Ai gane, akwai
Ai mun dawo.
To ai Ai duk da ya faɗa maka. Abin da ya ba wa kasafin kuɗi na Kano State Government shine an ba ta pass mark. Shine ita manyan Ya pass mark.
An ba ta maki.
Ai Ba ma inda baka ce a ɗauki muta misali, in ka ɗauka, to ni kawai zan iya cewa kasafin kuɗin ya yi daidai wa daida. Kawai kamar yadda na faɗa, noma ne. Kaga Kano kaso 3.8, muke fata majalisa ta duba yanayi a ga yadda za a
A ƙarawa ƙarawa ɓangaren noma.
Noma,
A kalli kuɗaɗen da aka ce za a kashe, biliyan 147 da miliyan 933. Sai na ce in ka koma fiscal strategy paper wadda take kunshe da bayanai na hasashen me za ka iya kashewa a shekara 3, ta ce Kano a shekarar da za a shiga za mu iya kashe biliyan 142.
Har zuwa 2023.
To za mu kashe kimanin biliyan 148. Kaga sai ka ce biliyan 6 a ina ta fito? Shekara ta 2022 za ka iya kashe biliyan 130, kaga raguwa yi da 33 ne zai koma 137. To zai iya yiwa daga sanda aka fitar da fiscal strategy paper din zuwa yanzu, zai iya yiwa an samu canje-canje. Wannan an je a gaban majalisa, to ita za ta kalli wannan abun. Kuma gashi yanzu nake faɗa, kowace mazaɓa ga miliyan 10.
Ya kamata ya yi tracking a bibi wannan aikin.
Eh, dama mana, wala Allah ina ganin in ya gama, to akwai hanyoyi guda bakwai da al'umma ya kamata su bi wajen cin gajiyar kasafin kuɗi.
To zan faɗa. Honorable, me zaka ce akan wannan kasafin kuɗi? Me ka kalla?
Yadda dokta ya bayani shine kasafin kuɗin ya kamata ka yaba mushi na ƙoƙarin gwamna da kuma ƙoƙarin ita gwamnatin jihar Kano. A shekarun baya na sha faɗa dama, kamar ita gwamnatin tarayya ya kamata ta turo wato masu yi mata kasafin kuɗi su zo su duba yadda gwamnatin Kano take na ta kasafin kuɗi.
Wai ta koyo a gurin Kano?
Ke koyo, yawa, because ba yadda za a ce gwamnatin tarayya, wanda nake faɗa a nan maybe ma'aikatansu ba su fi miliyan 1 ba ko miliyan 2, dokta ma ce ba su kai haka ba, a ce sun lashe kashi 75 Na kasafin kuɗin ƙasar nan.
Na kasafin kuɗi. Saura kaso 25.
Kashi 25 tafi a biyan bashi, sannan manyan ayyuka bashi za a je a ciwo. To kaga sai a zo a ga a'a, ita kuma ai sai abin da ake ce kullum case study, sai a dawo Kano a ga wani dabaru ta yi na yau, gashi manyan ayyuka ya ɗara abin da Bukatun yau da kullum wanda ake cewa recurrent expenditure.
Bukatun gwamnati. Gudanar da gwamnati, Expenditure, eh.
Sannan kuma in ka duba kamar yadda dokta yake faɗa, wannan fiscal strategy paper, za ka ga bayanan nan na 2021, 2022, 2023, kaga raguwa yake. So kaga mutum ya zama abin da yake muke cewa realistic, wato Yawa, abin da zai yiwu, ya dubi wannan.
Abin da zai yiwu.
Ina fata ka gane. Sannan kuma kamar yanzu a maganar waɗannan community based projects da yake na miliyan 10 10 ɗin nan.
Ayyukan da a cikin Mm.
To abin da zan ba wa gwamna shawara, daman irin wannan abubuwa su suke yaye talauci. To duk ɗan local government ɗin, abin da ake ce musu local contractors.
Wato 'yan kwangila na wannan mazaɓin.
Yau na wannan Su ya kamata a ba.
Su ya kamata a ba aikin. Kada a ba 'yan siyasa kuma.
Yawa, in ma dan siyasa dan kwangila.
Ya zama ɗan mazaɓin ne.
Yawa, a bashi. Ka gane? Sannan kuma a samu abin da ake cewa saka ido sosai. There should be a strict monitoring and supervision na waɗannan ayyuka. Kuma kafin gwamna ya manyan ayyuka, to duk yadda zai yi, ko ana ha maza ana ha mata, ya tabbatar waɗannan kuɗi biliyan 5.
Biliyan 5 to.
Almost 5 billion. Ya tabbatar an samu abin da ake cewa release ɗin su 100%.
Wato a saki kuɗin gaba ɗayansu.
yawa Yawa, saboda su ne za su taɓa talaka kai tsaye. Sannan in ya zo kamar maganar ongoing projects ɗin nan, kamar yanzu titin nan na guju-guju wanda ya tashi ko daga airport wanda ya bullo har ya zo titin Malam Aminu Kano, to shi ma mai girma gwamna muna roƙonsa ya dubu wannan titi, saboda zai haɓaka, zai buɗe Kano, sai kuma haɓaka harkar kasuwanci na Kano, kuma ya ongoing. Kuma dole ka yaba a gwamnati, saboda in ka duba tsarin, kamar yadda dokta ke faɗa, an yi wa ɓangaren ilimi ɗiban karen Yawwa, kuma an yi wa misali ɓangaren lafiya.
Mahaukaci.
Abu biyun nan dama suna cikin al'umma, ilimin nan da kuma lafiya.
Saura kuma gona. Ita ce take buƙata a sake waiwaita.
Saura kuma gona. Ita take buƙata a goyata. Abin da ya kamata yan majalisa su duba, ita ma a ninka mata kuɗin da take, kamar daga biliyan 5 a mai da shi biliyan 10, musamman da malamanmu da suke Kano ɗin nan. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wurin farfado da wannan kamfani namu Reka. To abin da mai girma gwamna zai yi shine a yi ƙoƙari a samo musu kayan aiki. Graders ne, excavators ne, duk da malaman nan suna mu da muna dam engineers, a yi ƙoƙari yau a sami synergy tsakanin Reka yau da kuma ita ministry ta agric, a ga yadda da ministry ta water resources a yashe mana da madaman nan yadda za a haɓaka Tattalin arziki.
A nemo su. Haɗin kai. Tattalin arziki.
Da akwai kuma magana da Dr. Aina, maganar samar da abin yi ga samari banda wanda suke kunshin gwamnatin. To ya kamata a duba a ga menene za a haɓaka wanda samarinmu za su samu abin yi na dindindin. Kamar yanzu misali na faɗa maka bangar haɓaka tattalin arziki, misali nemo foreign direct investment wanda za su ba da jari, da kuma su 'yan kasuwa local businessmen ɗin, yadda za a haɓaka su. Kamar irin wannan kamfanonin namu duk bai kamata a bar su su mutu ba.
Haka ne.
So dai in summary, mun ba wa gwamna pass mark.
A taƙaice.
Ka gane, mun ba wa gwamnatin pass mark. Allah ya sa kuma ya ba da ikon implementing budget.
To bara mu ji a gurguje ga dokta, mu ji wancan dabaru guda bakwai.
Yanzu kafin ne magana akan dabarun, su al'umma su gane cewa kasafin kuɗi mallakar su ne, abin da bature yake cewa ownership. Yanzu kowace al'umma abin da yake gaban su, yanzu dai gashi kowace mazaɓa an ware mata miliyan 10. To abin da ya kamata yanzu kowace al'umma ta su tattara buƙatuttukan su. Ɗayan biyu, ku nemi ɗan majalisa ku na jiha ku bashi, ko ku je ofis ɗinsa ku ajiye, ɗaya kenan. Idan wannan ba zai yi ba, to ku jira majalisar jihar Kano. Kamar yadda Honorable da zai ce ya kamata gwamnatin tarayya ta zo, to ni abin da nake son na tabbatar wa mutane, gwamnatin jihar Kano a Najeriya mu muka fara abin da ake cewa public hearing, taron jin al'umma.
Jin ra'ayin mutane, eh.
Shi kansa wannan community based project ɗin, abin da muke cewa citizens demand ko citizen input, jihar Kano a iya abin da na sani mu ne muka so mai. Sannan abin da ake cewa town hall meeting, ka san kafin kasafin kuɗi ana yin tarurruka A yankuna daban-daban, a tattaro bukatun al'umma, a je a kai wa ita hukumar da take yin kasafin kuɗi ko hukumar tsare-tsare da kasafin kuɗi a jihar Kano.
Na masu ruwa da tsaki.
Shi ma wannan zaka iya cewa.
Jihar Kano a Najeriya gaba ɗaya mu muka assasa wannan abu. Saboda haka mutane su tattara bukatunsu da kuke son a local government ɗinku a yi muku, ba ɗan majalisa. In ba ku same shi ba, to ku jira majalisar jihar Kano za ta sanar a duk kafafen yaɗa labarai cewa rana kaza, lokaci kaza za a yi taron jin ra'ayin al'umma. To kan lokacin ku je ku ba da kunshin kwafin takarda ku. In kun bayar, za a ba ku rana ran da za a yi taron, a ba ku minti 5 ko 10 ku gabatar cewa mu ne al'ummar waje kaza, ga bukatuttukan.
Wannan kana magana kowace mazaɓa?
Kowace al'umma, Kowace local government su haɗu
Kowace mazaɓa.
su tattara bukatunsu na local
su kai wa ɗan majalisa. In ba su samu ɗan majalisa ba, to su jira majalisar jihar Kano tana yin taron jin ra'ayin kowace al'umma, sai su je da shi, sai su bayar. Za a ba su minti 5 ko 10 su gabatar, mu ne al'ummar waje kaza, muna da buƙata iri kaza, muna son majalisa ta sa baki a shigar, ko shi ɗan majalisar ya sa mana cikin aikace aikace.
musu, Kaga al'umma duk ba san da wannan
Duk ba a san da wannan ba. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi kasafin kuɗi da zaran ana sa mai hannu, ka san yanzu an kai gaban majalisa za ta yi gyare-gyare ko ta da gwamna ya sa hannu ko. To wannan maganar da zan ana sawa kasafin kuɗi, abu na farko da yake gaban kowace al'umma su je su nemo kasafin kuɗin. Yanzu Kano da ka shiga Google ana Kwafin kasafin kuɗin ana siyarwa a kasuwa, amma ba ma sai ka siya ba, ka shiga yanar gizo-gizo in ka sa kasafin kuɗi na jihar Kano za a baka shi.
Wai su nemo kwafin?
Tuni gwamnati ta ɗora shi. Yanzu jawabin da mai girma gwamna yi, tuni an ɗora shi, tuni an ɗora budget proposal ɗin yana nan. To da kun samu, shine mataki na ɗaya. Mataki na biyu da yake gaban ku, ku zauna ku fito da wani aikace aikace aka ce za a yi muku. Dama ba kun kai bukatun ku ba, an shiga. To ku zauna ku fitar da za a yi mana makaranta, za a yi kaza, za a yi kaza. Shine mataki na biyu. Mataki na uku, ku samu ku je inda aka ce za a aikin, ku ga wajen, ku ɗauki hotuna da makamantansu dan ya zamanto kuna da izina akan abu. Mataki na huɗu, ku je ku samu wakilin naku, ku ce mun samu kasafin kuɗi, mun fito da ayyukanmu, mun ga kuɗin, mun ga location, kai yanzu ma haka ga hoton wajen mun ɗauka, kawai muna sanar da kai za mu ci gaba da bibiya mu ga an yi aikin. Mataki na biyar, su bibi sakin kuɗaɗe. Ana releases, za ga gwamnatin jiha ko tarayya yawanci duk ranar Laraba, duk ranar Laraba za ga in gwamna ya zauna ko shugaban ƙasa zai ce mun saki kuɗi iri kaza domin ayyuka iri kaza. To su bibi wannan, suna jin an saki kuɗi. Mataki na shida, su tafi hukumar da aka ɗora alhakin aikin. In aka ce za a gina makaranta, wace hukuma ce ta ilimi, su tafi wajen. An ce za a gina asibiti, an ce za a yi hanya da abubuwa, an ce za a samu muku da ruwan sha, ku je ku samu shugabannin hukumar, ku gabatar da kanku, mu ne al'ummar waje kaza, ga aikin da aka ce za a yi mana, mun samu labarin an saki kuɗi, inda hali a baku nan ba dan kwangila, yaushe zai zo ya fara aikin tunda gwamnati ta fitar da kuɗin? Ka gane ko?
Nake cewa Yau ya fito daga cikin su.
Wanda za a ba aikin.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga babu wani magu-magu, babu sun Su suka kawo shi ma wata.
An san shi, gidansa ma a cikin su yake.
So mataki na ƙarshe, idan an aiwatar da aikin, to shikenan ku sai ku yi taking ownership, ku kula da shi, ku zuba ido. Dan yanzu in aka gina muku makaranta, a ƙa'idar kasafin kuɗi ya kamata bayan shekara 5 ko 10 ku faɗa mana mutum nawa ne daga gina makaranta suka fita daga cikin jahilci. In asibiti ne, ku faɗa mana a cikin shekara 10, haka bature yake yi, ku gaya mana lafiyar al'ummar wajen ta bunƙasa saboda silar wannan abu. Wannan kenan. Idan kuma ba aikin ba, to sai ku bi hanyoyi na yadda ake sanar da ita ICPC, EFCC. Nan Kano ga ta shi barista Muhuyi Magaji, za ka iya kai korafe korafe. Kaga waɗannan su ne matakai guda bakwai. Abu na ƙarshe da nake son na karkare da shi, 'yan majalisar tarayya, to yanzu akwai wata cibiya mai zaman kanta muna ce mata budget. Abin da za ka yi, da zaran an sa wa kasafin kuɗi na tarayya hannu, kawai ka shiga yanar gizo-gizo ka sa, ka shiga ka sa, sai ka shiga www.traka, ƙarshen KA ne kamar da Hausa, traka.
Wato TRACKA.
Yawwa, www.traka.ng. Kana shiga za su ce ka sa sunan jihar ka, kana rubuta za su ce wace karamar hukuma, kana sawa za su buɗo maka hoton ɗan majalisar ka da nambar wayar da yake samun alert duk wata, da ayyukan da za a yi maka, da inda za a yi aikin, da kuɗin, komai za su sama. Kaga da kun samu wannan, kaga kun samu makami na farko. Sai ku je ku ga inda za a aikin, ku ɗauki hotuna, ku je ku zauna da shi, ku sa ido ku ji sakin kuɗaɗe, ku tafi wajen ita hukumar. In an yi shi kenan, ku yi taking ownership, ku kula da shi, ku ba shi kariya. In ba a yi ba, to mun faɗi cewa ita kanta wannan ɗin da na faɗa, www.traka.ng ɗin, za ka iya shiga ka faɗi ƙorafin al'umma ka cewa aiki iri waje kaza maybe an soma ko ba a fara ba, ko an soma an yi abandoning ɗinsa. Waɗannan idan aka yi amfani da su zai taimaka wa al'umma matuƙa wajen gano shi ka maganar kasafin kuɗi.
To Allah ya kyauta. Wannan batu kenan na kasafin kuɗi a nan jihar Kano. Da fatan al'umma za su bi waɗannan shawarwari da aka ba su domin cin riba. Yau shirin namu na musamman ne, muna kallon yadda al'umma za su ci gajiyar kasafin kuɗi da ake musu. Za mu leƙa sashin mu na talla, kuma muna sake sanar da ku cewa ana maimaita wannan shiri a gobe Lahadi da safe ƙarfe 7 na safe.
Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikinsu ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba. Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services na aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jaket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta.
A ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi ƙalƙal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna tsaftace labulaye da zanin gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Cleaning Service a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan wankin ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Ta lambar waya 08035558387, ko kuma kai tsaye ku kawo ofis ɗinmu da ke lamba 3 Modibo House, New Market Road, Tarauni, ko mu da ke shago mai lamba 6 kusa da Marhaba Sinima, Farm Center, Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkamu da dawa daga sashin mu na talla. Mu gangaro batun ilimi, honorable. Ana magana shine kashin bayan rayuwa.
Gaskiya ne.
To kuma ilimin nan tun daga gwamnatin tarayya ake maganar sa.
Haka yake.
Ya rushe, hasali ma abin da ake buƙata a sa masa a kasafin kuɗi baya samuwa.
Baya samuwa.
Wannan ta sa waccan ƙungiya ta malaman jami'a ta ASUU suka tafi yajin aiki, yau ana magana wata da watanni shiru. Ina aka kwana wannan ilimin ya taɓarɓare ne kafin mu gangaro mu ga ƙididdiga?
To, ka san inda ilimi ya lalace shine rashin kulawa da abin da ake cewa makoman malamin, wato walwalarsa da jin daɗin malamin. Sai aka yi watsi da malami, suka dinga mai da shi wai a Najeriya wani tan wai shi reward ɗinsa is in heaven.
Wai a lahira zai samu.
Yau a nan zai samu wannan. Ka duba wannan phrase da aka kirkire ta a Najeriya.
Ta malami ladan sa yana gurin Allah.
Yau shi ba mutum ba ne. Shi bai da buƙata, bai da komi, sai dai ya jira lahira ya karɓi ladansa.
Suna nan suna ta kuka, ba promotion, ba zuwa samina, ba horon aiki, sun rubuta takarda kwanaki.
To ai shi Ilimi zai ci gaba babu mai koyarwa ba zai yiwu ba. Amma lokacin da ka inganta malami in terms of na farko shine ba abin da malami yake so shi ma irin kaman me ake cewa in service ko kuma in training.
Horo na cikin gida.
Horo na cikin gida da na waje. Yanzu wanda malamai aka ɗauka ka an ce a'a yau an ɗauki malami ya tafi sai muna ƙasashen waje, sai dai yan majalisa. Sannan ka duba nawa ake pumping. Akwai wani, Allah ji karai, tsohon minista ne na ilimi, sunansa Professor Fagunwa, yake cewa kuna cewa ilimi da tsada da tsada kullum in aka zo, ya ce to try ignorance. If you think education is expensive, to try ignorance.
Wato idan ilimi maka tsada, ka je ka sai jahilci.
To Ka gwada jahilci ka gani. Saboda haka gwamnati ya kamata ta kwance rigiza ta sake Lalle lalle lokacin da ka kula na faɗa maka da rayuwar malami, to fa ka gama solving problem ɗin ka rabi a ɓangaren ilimi.
sabon ɗauri.
Na biyun su kuma shine maganar samo da yanayin karatun, abin da ake cewa azuzuwa da kuma abin da ake cewa instructional Sannan a sake duba manhajin ilimin shi kansa, a making ɗinsa more practical, wanda zai iya mutum zai iya kirkira abu, watan ya samu research kuma ya develop ɗin waɗannan.
kayan aiki. To amma wasu suna maganar, honorable, cewa kusan kuɗin da ake ware ma ilimin a Najeriya bai kai ya kawo ba. Me za ka ce a wannan ɓangaren?
To ai abin da muke faɗa kenan, shi ne nake faɗa maka, in kana tunanin ilimi yana da tsada, to shi ne nake cewa ka gwada jahilci.
Wai ba mataki na mutane ba, ita ƙasar da gwamnati da take
Shi nake faɗa maka, ai me take fitarwa? Ai kuɗin kalilan ne. In ka duba nawa aka kware mata last year 2020, na zato biliyan 40 ne ko dakta da biyar. Bana nawa ne, dokta? Baki ɗin ka do biliyan 100 da wani abu muka ce ko? To sai ka nawa aka ware wa 'yan majalisa? Biliyan 128. So kaga in kana so ilimin ka ya haɓaka, a ce duk shekara ma ka ware wa ilimin ka misali biliyan kamar 300. A shekara uku kashe ɓangaren ilimi kamar tiriliyan 1.
Kamar yadda ake kashe wutar lantarki ba biyan buƙata.
Ba bi Allah ya maka albarka. Wanda ita ma mata tallafi a shekara uku 1.
8 trillion sun ba wasu Ai da ka samu abin da ake cewa total transformation na ɓangaren ilimin Na gaba ɗaya.
Da ilimi aka kashe wannan kuɗin. Wato sauyi na gaba ɗaya.
Kuma lokacin da ka zo yanzu ka ƙara malami allowances ta komai da komai, wallahi za ka kowa yana rububin ya dawo ya dinga koyarwa. A ce yanzu minimum A minimum albashi na malamin makaranta tun daga primary ya fara daga 250,000 zuwa sama.
Masu hazaƙa ya. Ai barin aiki da ita yana dawa.
Irin su dokta, a ce duk wata albashi watan su miliyan 2 ne misali. Amma yanzu a ce direba NNPC ya fi dokta albashi.
Direba NNPC ya fi dokta, mutum mai karatun dokta albashi.
Ya fi dokta. Of course, ka je ka gani. Ka duba ka kawai mutum yana zaune ana ba shi wani upfront miliyan 50, miliyan 30 a ƙarshen shekara.
Mutum ɗaya ma'aikaci?
Mai tun da da sun yi wa kansu wannan a NNPC, a CBN da sauransu. Saboda haka ya kamata mu tsaya, ka gane, mu jajirce. Saboda haka duk ƙasar da ka ta ci gaba, mu zama ilimi ne kai ta. Germany ɗin nan ba ta da komi, South Korea ɗin nan ba ta da komi, Singapore ɗin nan ba su da komi. To balle ƙasa irin Najeriya wanda duk wani albarka da arziki Allah ya tattara mana shi. Saboda haka ya kamata, kamar yadda muka ce, ba wannan lokaci yayi kaɗan ba. Kamar last week da muka ce dokta ya kamata a samu awa ɗaya full, ko ba gane ba. A fiye da bari.
A rutse.
Yawwa, daga kansa har ƙasansa.
Na so mai maganar Okonjo-Iweala ma da ta samu nasara, na ga gwamnatin Amurka ta caccake nasarar ta, ta zama shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya, 'yan Najeriya ce. Amma dai ba wannan ne batun ba yanzu dokta, mu kalli batun matsalar ilimi a Najeriya din, wanda har ta kai ga ɗalibai na jami'a suna gida tsawon wata da watanni. Ina aka kwana akan wannan matsala?
Kaga dai na farko maganar da
Honorable.
Cewa za ka ji an ce wai malamai ladansu yana ina? Yana sama ko?
Yana lahira.
Yana lahira. To da kai wannan magana sai na tuna na taɓa ganin wani katun a jarida. Da aka tashi ga malaman sun tafi zuwa aljanna, sun je can mala'ika ya kuro su ya ce ruwa ɗinku go back. Koma duniya.
Ladan ku na duniya.
Haka daga katun ɗin an zana. Ga wani malami wai ya tafi zai tafi aljanna, an taro shi a katun ɗin an ce ya koma, go back, ruwa ɗinka yana can, ƙarya suke maka. To kawai wannan abin sai ya faɗo mu. To abu na farko, dama masana sun tabbatar duk ƙasar da kake son ma ka ruguza ta ko ka rusa ta, to ba wani abu za ka yi ba, ka tabbatar ilimi baka bashi muhimmanci ba. Abin da ake cewa kai lowering down din.
In dai kana so ka rusa al'umma.
In kana son ka rusa al'umma.
Standard na education kenan.
Kai lowering din standard, abin da masana
Wato tsarin ilimin ai kasa da shi.
Ai kasa da shi, kada ka bashi muhimmanci.
Kamar yadda ake yanzu a ƙasar nan.
Ai yanzu in ka kalli duniya gaba ɗaya, yanzu America take tunanin ta fi ƙarfin kowa a duniya. Me ya kai ta inda ta je?
Ilimi ne.
Ba makamai ba ne ake tunani ko ci gaba ko kimiyya, ilimi ne ya kai su inda ya kai su. Wannan shine. Sannan idan ka kalla ita ne majalisar a ɗinkin duniya ko in sai wani ɓangare nata wannan UNESCO ɗin sun faɗi cewa dai kaso mafi kankanta da ya kamata kowace ƙasa ta riƙa bawa ilimi a kowace shekara in ta zo kasafin kuɗi shine ta bashi kaso 26.
A wannan ma mafi kankanta ne?
Mafi kankanta shine minimum. In ka ga dama ko nawa ka bashi yayi, amma wannan shine minimum mafi Eh, ba yabo ba fallasa, abin da ya kamata ka bashi kenan.
Ba yabo ba fallasa.
To in ka ɗauki Najeriya tun daga 1999 da aka da demokaradiyya zuwa yanzu, za ga cewa ilimi mai sunan ilimi bai taɓa samun kaso 8 ba tun da aka dawo. Bai taɓa samun kaso 8 tun daga 1999 zuwa yanzu ba.
Kaga an ragargaje shi a shekara 20 da yake da.
Daga cikin kaso Ba ma kai maganar cewa ya samu Kaso 10 ba.
10 ba ko 15.
To sannan idan ka ɗauko ita wannan mas'ala ta jami'o'i, tunda yanzu kusan maganar ilimi ita ake magana. Na dai farko yana da kyau ga baki ɗaya mutane mu fuskanta yajin aiki ba shi da alfanu a cikin al'umma. Sai dai matsalar guda ɗaya ita kuma gwamnati ko gwamnatoci a matakai daban-daban yaran da suke ji shine yajin aiki.
Wato su ba sa jin dan Allah da Annabi.
Yaran da suke ji shine ma'aikaci ya tada maganar yajin aiki. Yanzu ka ɗauki ita maganar jami'o'in nan fa tun shekara ta 2007 fa.
Ake abu ɗaya.
Tun 2007 ake wannan. Yanzu fa wannan rikicin da ake na yanzu fa akan yarjejeniyar shekara ta 2009 ce da aka zo a shekara ta 2019 aka zauna aka sake yi mata gyare-gyare, wanda idan ka kalli ita ASUU, ma'ana gamayyar a ƙungiyoyin malaman jami'o'i da ake da su a Najeriya, ni a yadda na bibiyi abin, in ka tambaye ni ka ce menene bukatuttukan su ko me yasa wannan yajin aikin ya ƙici ya cinyewa, zan iya ce maka manya-manyan bukatuttukan guda uku ne. Kaga dai na farko akwai magana na abin da ake cewa academic and allowances.
To, me kenan?
Kamar ban sanya za mu sa shi da Hausa ba.
Wato haƙoƙinsu na koyarwa da ake fitar musu da shi.
Haƙoƙi ne da ake ba Bayan albashinsu. To shi ba tun shekara ta 2009 ɗin ko da bakwai suke bin wayannan kuɗaɗen, har yanzu An ƙi a basu wancan, ba wai fa na yanzu ake magana ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tun shekara ta 2007 ake zama a yarjejeniya, har aka zo shekara ta 2009. Wai ta da tarance fa ita gwamnatin tarayya ta yanzu aka zauna, sai aka ƙulla yarjejeniya cewa za mu biya wa'annan bukatuttukan naku. To wannan ita ce buƙata ta farko. Abu na biyu sai abin da ake cewa revitalization na universities, ma'ana samar da kuɗaɗe da za a ci gaba da inganta koyo da koyarwa, domin ka kalli jami'o'in namu za ga yanayin gine-ginen su, yanayin ajujuwan su, yanayin kayan aiki.
Wato, farfado.
Ya kamata lokaci zuwa lokaci a ce ana yi musu tanajin kuɗaɗe da zai taimaka domin ilimin jami'a ya gogayya da na makarantun da ba na gwamnati ba. Domin ka je private universities a Najeriya, za ga bambancin Difference is clear.
Kamar a Turai.
Bambancin a bayyane yake idan ka kalla. To shi wannan revitalization din, kuɗin da jami'o'i suke buƙata ya gota naira tiriliyan 1. Kuɗin da suke buƙata. Amma yanzu kwanan nan nawa aka ce za a baya? Biliyan 50 50, wai su ASUU An allowances ɗinsu a basu 30.
22. O 50.
20, biliyan 20 a cikin tiriliyan 1 da fiye da biliyan 100, za ka ce ga wai biliyan 20 domin a je a yi revitalization na jami'o'i.
To ai da kai wai wannan ka gane, akwai kuɗi kwanan nan da na gan this week za a yi releasing biliyan 25, wai Youth Investment Fund.
Eh, na ga wannan yana cikin
Kuɗi na tallafin matasa.
To me amfanin sa ba kuma a karkata kai jami'o'in da suke buƙata ba, tunda dai at the end of the day ɓangaren ilimin nan matasan nan
Su za su koma, eh.
So kaga wannan ita ce buƙatar su ta bi. Buƙatar su ta uku shine magana na abin da ya shafi, zaka iya ɗaukan ita wannan mas'alar na IPPIS ɗin da ake faɗa, Integrated Payroll a ina jin Personnel and Information System. Kaga shi wannan jami'o'i suna ganin cewa akwai matsaloli da suke tattare da shi. Wannan dalilin ne yasa suka kawo abin da ake cewa UTAS, shi kuma UTAS, University Transparency and Accountability System. Kawai mutane su gane da wannan da wancan na gwamnati din wani tsari ne ko wani software ne da za a yi amfani da shi wajen a riƙa biyan a malamai haƙoƙinsu. To idan ka kalli shi wannan, shi UTAS, jami'o'i sun faɗi cewa shi kyauta ne, kuma sun ce is more transparent, ya fi sauƙin sha'ani. Kuma gwamnatin tarayya ita ma kawai abin da ya rage mata ta ɗauki software ɗin ta ba wacce hukumar da a Sheikh Dr. Aliyu Pantami ya riƙe wannan National NITDA ta ba su kawai su abin da ake ce integrity test, su gwada ta su gani shin wannan abin zai yi ko ba zai yi ba.
NITDA.
To abu na uku wanda yana cikin manya-manyan abin shine abin da ake ce visitation a panel da za a turo. Ya gwamnatin tarayya Wa kwamiti na wasu masana, a ce duk ku kewaya jami'o'in Najeriya da na jihohi, ku je ku yi abin da ake ce on the spot assessment, ku kalli ya gine-ginensu, ya yanayin bukatunsu.
ta kafa wani kwamiti.
Idan kun gama, na gwamnatin tarayya ku kai mata jawabi, jihohi kuma ku zauna da ƙungiyoyin gwamnoni ku tattauna da su, ku nuna musu fa universities da suke mallakar jiha ga halin da suke ciki. Yanzu jihohi na jami'o'i na jihohi, yanzu da ba dan TETFund ba, to ya ma za a yi jihohi su iya riƙe jami'o'i?
Ba za su iya ba.
Da ya mana, domin TETFund ce take zuwa take gine-gine, TETFund ce take zuwa ta bada kuɗin tafiya karatu, TETFund ce take biyan kuɗin conferences. TETFund kusan ita ce yanzu kai da ba dan TETFund ba, gaba ɗaya ilimin gaba da sakandare a Najeriya da tuni
Ya rushe.
Ya rushe, eh.
So idan ka kalli wayancan bukatun guda uku, su ne jigajigai da suka sa jami'o'i suke ci gaba da, in ka ga dama, jan zare da ita a gwamnatin tarayya, cewa maganar an allowances ɗinsu da suke bi, magana na kuɗaɗen inganta jami'a, revitalization, magana na abin da ya shafi visitation panels da za a sa su zo su assessing, musamman jami'o'i na jihohi, don su je su tattauna da gwamnonin, su gaya musu ga fa irin yanayin da ake ciki, ga abubuwan da ya kamata a ce su. Sai wannan magana na wannan pension company ɗin, Nigerian Universities ina jin pension company, da suke son ya zamanto jami'a suna da wani tsari na fanshan jami'o'i mai zaman kansa, don kada mutum ya gama aiki a zo a samu matsaloli iri-iri. So kaga anan wajen mutane sai su gane mu mafi yawanci al'ummar gari cewa muke ai saboda IPPIS ake yajin aiki.
To kaji shi IPPIS ma baya cikin manya-manyan bukatu da yasa ake yajin aiki. Shi daga baya ya shigo, tunda baya cikin agreement na 2019 da aka yi, baya cikin na 20 na shekara ta 2009, shi daga baya ne ya shigo. Shi yasa yanzu jami'o'i ko ƙungiyoyin malaman jami'o'i suka ce to yanzu abin da suke so, wani sharaɗi shine dukkanin malamai na jami'a waɗanda an shigar da su tsarin IPPIS a cire su daga ciki, a mai da su wannan UTAS ɗin da muka ce a adapting ɗinsa, muna ganin is more transparent, muna ganin shi ba kuɗi, free of charge a abu da makamantansu. Kuma fa gwamnatin tarayyar ta karɓe shi, ta ce za mu gwada shi mai Eh, a'a, da ta karɓa sai ta ce yanzu kafin mu gama gwada shi ɗin za mu mai da ku IPPIS.
Kuma sai aka ji shiru?
To su kuma ASUU sai suka ce ba su yarda ba.
To.
A in ka kalla, to in ka kalla ka ce za ka gwada shi ka gani, me zai hana yanzu da ka mai da ni IPPIS ba za ka bar ni a yadda nake ba? Sannan ka kalli ita gwamnatin tarayya da shi ministan kwadago da wannan labor and productivity, zaka ji abin da yake faɗa shine na farko akwai ghost workers da dama a cikin jami'o'i.
Ma'aikata na jabu.
Na jabu. To a nan wajen sai ka ce laifin ASUU ne. Amsa shine ASUU ba ta da alaka da ghost worker, tunda ita gwamnatin tarayya kafin IPPIS ina ake kawo kuɗi? Bursary na kowace jami'a, a nan ake biyan albashi. Kaga da kamata ya gwamnatin tarayya ta ɗauki matakai ta ɓangaren ministan ilimi ya za a daƙile wannan abu, amma ASUU ba ta da alaka da abin da ya shafi ghost workers. ASUU tana ɗaukan aiki ne? Ba ta da alaka, ita biyan malamai ake yi duk wata. Sannan za ga akwai magana na harajijjika da jami'o'i suke biya, ina jin ga jihohin da jami'o'in suke. To shi ma wannan an samu matsala cewa wai ko jami'o'in ba sa remitting wannan abun, har ya zamanto kuɗin sai da gwamnatin tarayya ta biya harajijikan da ya kai kimanin biliyan 800. To shi ma nan in ka kalla sai ka ce ita ASUU me ya haɗa ta da maganar harajijjika da jami'a suke biya? So kawai in ka kalla ga baki ɗaya, fatan da muke yi akwai buƙatar Najeriya mu ba wa ilimi muhimmanci, domin dai na faɗa a farko, duk ƙasar da kake son ka rusa ta, to ka karyar da Shine wannan, ka karyar da ilimi.
Ka rusa iliminta.
Kuma kamar yadda honorable ya faɗa, shi Professor Fafunwa, ina jin kamar ministan ilimi na farko.
Ya ministan ilimi yayi lokacin Babangida.
Ai da shi dama ya faɗa idan if education is expensive, ya ce try ignorance.
To ya Try ignorance.
In ka kamanta su za ga cewa lalle ilimin ne gaba yake da jahilci. Duk wata ƙasa a duniya tana ci gaba ne ta hanyar ilimi.
Da ilimi.
So kawai yanzu fatan da muke, kasafin kuɗin gwamnatin tarayya yana gaban majalisa. Yanzu majalisa ce ya kamata ta zauna a yi tunanin hanyoyi da dabaru da yadda za a yi gwamnati ta tsuke bakin aljihunta domin a samu kuɗaɗe domin zaman da yara, tunda ina jin fatin March fa, tun March fa ake wannan yajin aikin.
Da za a ƙara bunƙasa, eh.
Ya kamata a ce wannan abin mu nuna kishin kanmu, domin jami'o'in nan su ne za su taimaka ƙasar ta je inda ta je. Kuma in ka kalli buƙatukan da suka zo da su, ni a yadda na fuskanta, kada a ce dan malamanmu ne, ni ban ga wata buƙata ta san rai a ciki ba. Shi an allowances haƙƙinsu ne, revitalization talaka suke yi wa, talaka suke yi wa.
Dama za ka sa cewa malaman nan wai bukatun kansu suke wa.
Ka gane ai talaka ake yi wa. Tun da yanzu misali idan jami'o'i suka cire hannayensu, za a zo a ƙara kuɗin school fees, ta ina za ka iya biyan wannan?
To akwai batun nan na ƙarin nan da aka cira kwanaki ɗin nan.
Eh, yana cikin abin da ya sa ga su ASUU din sun ce ba su yadda ba. In ka kalli bukatuttukan gaba ɗaya, bukatu biyu ne kusan zaka iya cewa suke da alaka da ASUU: maganar an allowance, sai magana da suka ce upward review na albashin sun an yi minimum wage. Shi ma wannan in kai adalci za a ga abu ne na daidai, amma revitalization talaka suke kishi suka ce a wannan abu.
Allah ya kyauta,
In ka ɗauki shi ita kanta waccan maganar na me yake da suna, in ka ɗauki dukkanin wannan visitation panel ɗin, shi ma kishin ilimin da suke domin ya samu Wannan shi ne.
Shi ma da ilimin da kuma talaka ma.
To Allah ya kyauta, baran kuma ga honorable kafin mu karkare shirin, me za ka ƙara da shi batun rikicin ilimi, musamman ma batun ASUU da gwamnatin tarayya?
To ai na faɗa maka a gurguje, kaga Dr. D ya gama bayani. In ka duba a bayanin da Dr. D ya mana, menene guda ɗaya na son zuciya? In ka duba waɗancan magana IPPIS da kuma wancan UTAS da yake zance, wannan fa manhaja ce wanda su universities suka kai creating, gwamnati ba za ta ba da kusisi ba. Wancan kuma in ka bibiya akwai kamfani wanda nashi manhaja su ce wanda za a biya shi biliyoyin kuɗi. To wanne ya kamata ka ɗauka tsakani da Allah? Wanda kullum sai dai mu kawo buƙatar kai, ba buƙatar ƙasar mu ba ta ci gaba ƙasar mu. Kuma na faɗa maka babu wata ƙasa da za ta ci gaba a duniyar nan ba ta da abin da ake cewa sound
Education.
university system.
To tsarin jami'a.
Ai, ana ake samun cream na society. Annan ake abin da ake cewa bincike, annan ake kirkirwa. To lokacin da ka kashe jami'o'inka, to kuma me ya rage maka? To kuma a yadda ake to wasu ake a kashe duk na gwamnati, dan talaka ya daina karatu, a haɓaka waɗancan private universities ɗin.
Wannan a gurguje kenan.
To Allah ya kyauta. Saboda yanayin lokaci a nan za mu tsaya, sai dai mako mai kamawa. Honorable, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
To Muzammil, na gode.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Ko sai an kawo kaji ne?
A to ka kyauta ne.
Dokta, a dokta ne zai kawo.
A dokta shi ma sai mu za ka ba dokta mu da yake.
Tunda an yi albashi da zai.
A ban zato an yi ba.
Gaskiya ne, ai mu ka san ba mu da matsala a jihar Kano. Za ga mu duk watan ma kan ya zo ƙarshe.
I see.
Duk da dai wani ya ce ai right ne ba privilege ba.
Haƙƙinka ne.
Amma an ce yana da kyau in an yi abin alheri a ce ma'aikaci ya yaba. Kuma ga ko sanda ake COVID-19 muna gida a zaune, duk wata sai dai ka ji alert, sai dai ka ɗan je supermarket ka ɗan siyo.
Wata 20 ga wata kenan.
Ka gane? Eh mana, sai dai
Amma ka ji dokta, ba wanda ya turo palliative.
Amma Muzammil baka faɗa ba.
To ina na sani, sai yanzu nake ji ai.
Ok, magana palliative kake ai ni ba gwamna ba ne ba. To ai palliative yana inda yake ai.
To dokta, muna godiya, Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shirin ɗaurin ɓoye, inda muka tattauna da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani na Kwalejin Sa'adatu Rimi. Ka kuma manta za ku iya sauraron mu a www.dalafmkano.com ku ji ko kuma ku sauke. Kuma muna maimaita wannan shiri gobe da safe Lahadi da ƙarfe 7. A madadin Abba Haruna Idris da ya sarrafa na'ura domin sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na jara gama wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.